Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Suleiman Abdulkarim, shugaba na wannan cibiya mai albarka wanda ta shahara akan magunguna na Musulunci da na gargajiya a mahanga na zamani, wato Sautu Sakina Holistic Healing. A wannan karan yau ina son yi magana ne akan matsala da ya shafi wato matsala na jinnu. Jinnu Allah dai ya halicce su, kuma suna rayuwa a kusa da mu ko kuma a tsakaninmu, kuma suna cutar da mu. Don ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi cewa aljani yana gudana a jikin mutum kamar da jini yake gudana. Sannan kuma ayoyi da hadisai da dama sun tabbatar da samuwan aljani, sannan kuma aljani zai iya cutar da ɗan adam. Ba lokaci isasshe da zan kawo ayoyin, amma idan mutum yana so ya samu cikakken bayani akan haka, zai iya samun karatu wanda Sheikh Albani Zaria marigayi, Allah ji kansa da rahama, ya yi, wato akan Asarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatil Ashrar. Wato yanzu ina so idan yi wani bayani ne akan wani matsala da jinnu suke haifarwa, wanda yake mutane da yawa ba san suna da matsalan ba, wato matsala na ashiki. Aljanu nau'i nau'i ne. Daga cikin nau'in su akwai wanda ake ce ma al'ashiq, namiji kenan, ko al'ashiqa ta mace. Wato ashikin aljani, akan samu aljani ya ji yana son ɗan adam, sai ya fara soyayya da wannan adam ɗin, alhali shi ɗan adam ɗin bai sani ba. To suna haifar ma da ɗa namiji ko ya mace illoli da, musamman ya mace. Kafin mu kai ga alamomin ashiki, yana da kyau a ce ɗan yi bayani a taƙaice dalilan da yakan sa aljani ya samu dama akan ɗan adam. Na farko, gafala da yawa. Mutum ya zama ya gafala matuka sosai daga barin addininsa, ba ruwan shi da sauraron karatun ƙur'ani, ba ruwan shi da karatun ƙur'anin, sallan ma ba yanta akan lokaci, azkar ba a damu da shi ba. To lalle wannan abinci ne na shaidanu, za su iya cutar da shi. Ko kuma mutum ya ji tsoro mai tsanani. Shi yasa a lokacin da mutum ya ji tsoro mai tsanani, yana da kyau ya ce a'udhu billahi ko ya ce bismillah, saboda ya samu kariyan Allah. Ko kuma baƙin ciki mai tsanani, duk wannan yana haifar da dalilin da aljani zai iya tasiri a jikin mutum. Ko kuma son duniya da yawa. Wannan su ne dalilan da yakan sa aljani ya cutar da mutum. Tare da cewa wani lokaci kuma ma idan aka cutar da su ba a sani ba, tunda ba ma ganin su, sukan ɗauki wato fansa. Ko kuma a yi rashin sa'a, wani ya je wajen boka saboda yana jin haushin wani, ko yana buƙata wani biyan neman biyan wata buƙata, ya sa a yi mutum sihiri. Wannan shine a taƙaice. To daga jikin dalilan da yakan sa a gane cewa musamman ya mace tana fama da matsala na ashiki shine daga ciki ciwon kai, musamman daga yamma zuwa dare. Ba gaira ba dalili sai ta ringa ciwon kai, amma sai da yamma zai ringa zuwa. Ko kuma ta ringa jin gabanta yana faɗi pap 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 haka, tare da cewa matsalan ciwon, wato faɗuwan gaba, zai iya kasancewa ba matsala ba ne na jinnu, matsala ne na abin da ya shafi wasu cututtuka kamar irin low blood pressure ko high blood pressure ko arrhythmia. Shi yasa yana da kyau idan mutum zai likitanci ya kasance yana da ido akan likitanci na Musulunci da likitanci wato na zamani, saboda iya bambance alamomin. Ko kuma ta ringa jin kamar wani abu yana yawo, kiyashi a jikinta, ko kuma ta ringa jin tsigan jikinta yana tashi, ko kuma ta ringa jin haushin mijinta haka nan ba gaira ba dalili, ba sun yi faɗa ba. Ko in tana da samari su ringa yawan ɓatawa, sai an zo magana aurenta ganga ganga magana za ta kama, sai abu ya lalace. Ko kuma ta ringa al'adanta ya ringa wasa, kwanakin ko dai su karu ko su ragu, ko kuma al'adan ya kasance yana fitar da jini da yawa, ko kuma ta ji ba ta jin Ba ta son sunnan aure, ko kuma ya kasance in ana sunnan auren ta ringa jin zafi, ko kuma ya kasance tana mafarki na jarirai, ko ta kasance tana mafarkin wani yana saduwa da ita, ya zama na ma biyan bukatan da take samu a cikin bacci lokacin da shaiɗan yake saduwa da ita, to sai ya kasance wato ya fi lokacin da suke saduwa da mijinta. Sannan kuma yana sa infection ga mata. Irin wannan infection ɗin za a yi ta magani, a je Islamic chemist, a je wato asibiti, a je na gargajiyan, duk a yi ta maganin, infection ɗin ba zai wanke ba. In dai infection an ta yin magani ya ƙi warkewa, to akwai alamun ashiki a jikin wannan macen. To menene mafita? Akwai mafita wiƙa'iyyan ko kuma ilajiyan. Wiƙaya bi ma'ana preventive measures, ta yadda mutum ma ba zai bari matsalan ta faru da shi ba da izinin Allah, shine yin azkar, duk azkar ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar, na cin abinci ne, na shiga gida ne, shiga ban ɗaki, cire riga da sauransu, musamman azkarus sabahi wal masa, azkar ɗin da ake yi da safe da yamma, musamman a faɗi la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 da safe, 100 da yamma. Idan mutum yi wannan azkar ɗin safe da yamma, insha Allah zai samu kariya daga shaidan. Sannan za a rubuta mai lada 100, a kankare mai zunubi 100. Sannan ranar tashi alkiyama ba wanda zai fi shi falala sai wanda ya faɗi fiye da sau 100 ɗin. Sannan kuma daga cikin kariya ɗin da za a ringa samu shine wato kusanta Allah da ibada. Sannan daga cikin kariyar da za a ringa samu, yawaita jin karatun Ƙur'ani, musamman Suratul Baƙara. Allah shi kyauta. To idan matsalan ta faru fa, maza ma suna samun wannan matsalan, mutum ya ji bai san aure ko bai samun biyan buƙata wajen matan shi, shi ma ya ringa yin mafarkin. Amma matsalan da sauƙi a cikin maza idan aka kwatanta ta yadda abin ya zama kamar wutan dare a cikin mata. Mata da yawa suna fama da wannan matsalan amma ba su sani ba. To menene mafita idan aka samu matsala irin wannan? Na farko, a yawaita azkar din, sannan a yawaita jin karatun Ƙur'ani, musamman ayoyin da aka zaɓa na musamman akan ibtalu sihir ko kuma na ruqya. Insha Allah za a samu sauƙi. Sannan sai a samu man juda, mace sai ta samu man juda. Idan aka je Islamic chemist za a samu wannan wato man ɗin, ta shafa a goshinta, ƙirjinta, saman maranta, a gabanta, amma ba inserting ba, ba za a sa a ciki ba ne, shafawa kawai za a yi. Wannan shafawa yana taimakawa wajen hana aljani ya ringa saduwa da wannan baiwan Allah. Sannan sai ta shafa a tsakanin yatsunta na hannu da na ƙafa. Sannan zai yi kyau a samu man zaitun da man habbatus sauda. In aka hada da miski zai ƙara ba da fa'ida. Idan aka yi so samu mutum ya iya ayatu shifa, ayoyin da ake amfani da su wajen ruqya, sai mutum ya kafa kai ya tofa a cikin wannan mayuka din, sannan.